Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina so in yi amfani da wannan dama in yi ma kaina nasiha, sannan ga ‘yan uwana musulmi baki ɗaya, a cikin al'amarin abin da ya shafi son tsoma baki da son yin magana akan duk wani abu, musamman wanda ya shafi mutuncin musulmi ko ma ɗan adam baki ɗaya, ko da ba musulmi ba ne. So da yawa mutane sukan so, musamman a irin wannan lokacin namu, duk abin da ya taso musamman yana da alaƙa da cin mutunci ko aibantawa, sai ka ga wani yana kaman ƙaiƙayi yake masa a zuci na ya ga cewa ya sa baki cikin abin da ya shafi alfarman wasu ko abin da ya shafi mutuncinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ba abin da ke sa a kifa mutum a fuskansa a cikin wuta ranar alkiyama kamar abin da harshe yake yawan girban masa. Saboda haka yasa yake cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Idan baka da abin faɗi, ka nemi wani alkhairi ko ambaton Allah ne ka yi, yafi maka alkhairi. Amma sau da yawa a yanzu rayuwar da muke ciki, gaskiya wannan abu ya tsananta matuƙa, inda zaka ga kowa har kamar rawan jiki yake yi ya ji wani abu na aibin wani mutum, ko ya yaɗa shi, ko ya shiga a yi da shi. Wani su ma da yawa daga ciki ƙarairayi ne. Wani abun kuma da za a gaya maka hasada ce ko mugunta ko wani abu na ƙabilanci ko wani interest da mutum ke da shi na daban akan wani, sai ya ɓata shi, ya aibanta shi, kuma kai ka shiga sahu kana yaɗawa. Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye mutuncin junanmu, mu tsare alfarmar da Allah ta'ala ya sa na ƴan uwantaka a tsakaninmu. Kada mu je lahira a ce ka faɗa kuma a tsare ka, ka kasa bayani akan abin da ka yaɗa a duniya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu tsarkin zuciya da na harshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.